Duk wanda yake so Allah ya yafe mai zunuban shi, ko da yawansu ya kai yawan kumfan kogi, to yau ga sirri wanda duk wanda ya amfani da shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yafe mai zunuban shi gaba ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In yau ne farkon haɗuwarmu da kai, kar a manta da yin subscribe, liking videos namu da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja, mai matuƙar amfani na wannan sura daga surori masu girma da daraja na Alƙur'ani. Kamar yadda muke kawo muku fa'idodi na neman tsari da neman samun jalabi, arziki da kwanciyar hankali. To a kullum dama muna ƙarfafawa akan yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah. Dan duk abin da kake nema, to a koma istighfari za a same shi. In aka koma istighfari za a same shi. Wato istighfari da muke gani ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Shi ne matsayin da har mutum ya mutu ba a tsallake shi. Matsayi ne wanda ba a wuce shi, matsayin na istighfari. Shi yasa sufaye ma suka tafi akan duk wanda ya ɗarsu ma a zuciyar shi yake ganin shi bawan Allah ne, yake ganin ma baya zunubi, ya ga ma shi bai da wani laifi, to wannan ma laifi ne. Eh, ya gani yana tunanin shi baya wani aikin ba saɓa ma Allah, wannan ganin ma, to wannan ma wani babban laifin ne. Wanda suka tafi to kenan Allah. To bare ma mu dama kullum a cikin saɓa ma Ubangiji muke, sai dai Allah ya yafe mana. Allah ya karɓi, ya gafarta mana duk kurakuranmu. To wannan ga duk mai son tuba, Allah ya yafe mai zunuban shi. Sannan kuma Allah ya kiyaye shi ga duk wani sharri da duk sharri na shaiɗani da wannan. To wannan sura mutum zai karanta, zai rinƙa karantawa, ko kuma in ba zai karanta ba ya sa a rubuta ko ya rubuta a allo ya wanke ya sha, ko kuma ya karanta a ruwa ya tofa da niyyan tuba ga duk zunuban shi, Allah ya yafe mai. Ko mutum ya karanta a ruwa ko kuma a rubuta mutum a wanke mutum ya sha. In sha Allahu duk wanda ya haka Allah zai karɓi tuban shi, Allah zai yafe mai kurakuran shi. Daraja na wannan sura alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Wannan sura ita ce mutum zai rubuta ko kuma ya karanta a ruwa ya sha, ko kuma ya rubuta a allo a wanke mutum ya sha da niyyar Allah ya wanke zunuban shi, Allah ya gafarta mai duk kurakuran shi. To alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu haka. Kuma dama mutane suna yawan son abin jalabi, dama muna kuma faɗa duk mai son jalabi to ya riƙe dafa'i kuma ya riƙe istighfari. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.